Amma ka kalli musulmai da suke sallah, kai kana kallo ka san cewa wallahi wannan da a ce ana iya ma dan adam sallah, da a ce ba shirka ba ne kamar dan adam sallah, duk wanda ka mai wannan ka gama girmama shi, ka gama girmama shi. Aka ce ma kafin ka zo kai sallah wanke hannunka, wanke fuskanka, sai ka yi alula, in ka yi fitsari sai ka yi tsarki, in ka shiga bayan gida sai ka yi tsarki, in kina jini sai kin yi wanka, sannan ka zo ka tsaya a gaban Allah. Ka zo ka kalli mutane in sun cika masallaci ana jiran liman, sai ka ji ana ta hira, ƙanana ƙananan hira, wannan yana hira, wannan yana hira, zaka ji hayaniya yana tashi a cikin masallacin. Amma liman yana shigowa yana cewa Allahu Akbar. Ka duba duk girman makan nan, ka duba duk girman mutane, miliyoyin mutane, amma mutum ɗaya yana me? Yana Allahu Akbar, zaka ji kowa yayi me? Kowa yayi tsit. Babu wanda ya isa ya tara mutane miliyan 1, babu shi duk duniya. Duk duniya ba wanda ya isa ya tara miliyan 1 duk wayan shi a ce wai shi kadai zai iya sa su yi shiru a lokaci ɗaya, babu shi. Wallahi ƙarya ne. Ko yana so ko baya so, wani sai ya yi magana. Kai, idan zai samu wasu mutane miliyan 1 su yi gadin wayannan mutane miliyan 1 su sa su yi shiru, sai an yi magana. Amma wannan mutum ɗaya yana kabbara yana Allahu Akbar, zaka ji kowa ya tsit, zaka ji kowa ya tsit. Sannan a ce ma mutum ɗaya ya ja mutane miliyan 1, in sun yi nan yayi can, in sun yi nan yayi can, wallahi ba wanda ya sai wannan idan ba a gaban Allah ba. Amma da yayi sujjada za su yi, da ya ɗago za su ɗago, da yayi me za su yi. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda kaga addinin musulunci akwai abubuwa da yawa da ba sai an faɗa ma ba. Ka yadda cewa addinin musulunci gaskiya ne, to babu shashasha a duniya kuma kamar wanda ya ce wai shi yanzu wai gunki zai bauta ma. Ba shashasha kamar mai bautan gunki. Kaga mai bautan gunki kamata yayi da a ce akwai gata, da a ce yana da gata, a kai shi asibiti a duba kwakwalwan shi. Saboda fa wai ka ce Allah ka kake bauta ma, amma fa kai ka sassaka wannan Allah, kai ka kira Allah ka, wai kuma ka ce shi ne Allah ka, shi ya halicce ka bayan kai ka halicce shi da hannunka. Dan Allah wannan akwai hankali a ciki? A cikin mushrikan Maka suka ce kafin manzon Allah ya zo sun kasance suna kira ƙananan allolinsu, ƙananan gunkinsu wanda suke bauta ma. To sun kasance in tafiya ya kama su sai su ɗauki wayannan ƙananan allolin nasu, wannan gumakan nasu, su sa a cikin kayansu na tafiya. In sun yi tafiya suna cikin tsoro, sai su ɗauko sai su fara bauta. To amma ana ƙera wannan gunkin ne da dabino. Dabino ake daddakawa a sa ruwa sai a ƙera shi, in ya bushe sai a ƙera wannan da shi. To sai ya ce wani lokaci idan yunwa ya yunwa, suka rasa abincin da za su ci, suka kusa mutuwa, yanzu sai su ɗauko wayannan abin da suke ce ma Allah su cinye. In sun cinye su ɗauki ruwa su sha. Ka ko duk wanda aka ce zai iya cinye Allah shi, ai ya samu matsala. To idan sun gama duk wannan sun ce gunki ne Allah su, to sai Allah ya faɗa mana wani abin dariya a cikin Alkur'ani. Sai ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Sai Allah ya ce idan sun hau kan teku, sun hau kan jirgin ruwa, yanzu sun san fa jirgin ruwan nan, ruwan nan zai iya tambula da.